Billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum warahmatullah. Yan uwa, barkanmu da sake zuwa wannan channel namu mai suna Jeman TV. Kamar yadda kuka gani, za mu gwada muku yadda ake yin P2P a cikin KuCoin. Idan wannan shine karonku na farko zuwa wannan tasha tamu, ku danna mana like da subscribe, don hakan yana da matuƙar muhimmanci don mu ci gaba da kawo muku tsare-tsare abin da ya shafi cryptocurrency ko kuma internet. Kamar yadda kuke gani a fuskan wayan namu, ga KuCoin a nan. To bari mu shiga ciki sai mu ga yadda za mu yi. Yawwa, to gashi ya buɗe mana cikin KuCoin ɗin, ya kawo mu kan dashboard ɗin KuCoin. To idan muka lura a wannan dashboard ɗin, ga wajen da aka samu nan wajen. Take muna shiga wajen kawai za mu je mu shiga kan more ɗin nan. Bari mu shiga mu gani. Yawwa, muna shiga zai kawo mu wajaje kamar haka. To daga ciki ga assist nan wajen aka rubuta assist. To a wajen za ka ga akwai P2P, akwai bank card, akwai deposit, akwai withdraw, akwai transfer, akwai AI portfolio. To mu da mu shiga nan wajen P2P.
To za mu zo mu shiga P2P, bari mu shiga mu gani. To zai kawo mu nan wajen kamar yadda muke gani. Wannan shine wa'inda za su siyar da za ka siya a wajensa, ga su nan dai kamar haka. Yawwa, yanzu misali na farko ga sunansu wai Godness Izobo. Godness Izobo ga shi nan. Sai ka duba ka gani nawa ne adadin dalolinsa kuma a nawa ne zai siyar maka da dalansa. Ga price ɗin dalan 274 da kobo 21. Kowane guda ɗaya a wannan farashin da za su siyar ma da shi. Sa'annan yawan dalolinsa yana da dala ne guda 23 da kwabanni. Sa'annan yadda ya siyar ne da na 5,700 zuwa naira 10,000, yadda dai siyar da kayansa kenan. Sa'annan idan muka zo wannan guri, gashi nan mai suna Opulence, yana da dalansa guda 118 da kwabanni. Sa'annan dai siyar ne daga kan naira 5,700 zuwa naira 11,000. Gashi nan a nan. Na 5,700 zuwa naira 11,000. Sa'annan kowane dalansa guda ɗaya gashi nan a nan naira 500 ne da 74 da kobo 22. To duk dai idan ka bi su gaba ɗayansu haka za ka gani, gaba ɗayansu haka za ka dinga gani, kowanne da price ɗinsa, ga sunansa. Yawwa, sa'annan mu dinga lura da wannan waje, a wannan waje za mu ga an yi marking a wajen. To wanda aka masa marking shi ne aka yarda da shi a wannan kasuwa, baya kawo matsala ko ciwon kai a wannan kasuwa. Sa'annan mu kalla percent ɗin da aka bashi a cikin wannan kasuwa. Gashi nan wannan an bashi 94.68%. Wannan an bashi 98.30%. Wannan an bashi 96.42%. Wannan an bashi 91.95%. To duk dai wanda ka ɗauka, ka lura dai da wato yadda aka yarda da shi a cikin kasuwan. Amma ba matsala ko da in dai har ka kalla wannan abu an yi ma mutum marking, to in sha Allahu in ka siya kaya a wajensa ba za ka samu matsala ba. To yanzu misali bari mu danna buy akan wannan da ya ce zai iya sayar da na dubu, a wannan kenan, na 5,700 zuwa naira 11,000. Bari mu danna buy a kansa. Yawwa, gashi ya kawo mu wajen da za mu sa adadin kuɗinmu da muke so za mu siya. Yanzu misali ya ce naira 5,700. Gashi nan idan muka siya naira 5,700 kamar yadda muka rubuta a nan, suka gashi sun bamu yawan dalan, a yawan dalolin da za su bamu ƙwaya 9 da point 926509 za su bamu. Idan kuma duka za mu siya, duka dalolin sun za mu siya na 11,000 da ya ce zai siya, za mu danna nan. A bari mu kwakin nan. Za mu danna nan all, nan inda aka sa all ɗin nan. Idan muka danna all ɗin, Zai gwada mana gashi nan a 10 11,000. Sa'annan ga yawan dalolin da za a bamu, da bamu dala guda 19 da kobo ɗari da kobo 1,564 za su bamu kamar yadda muke gani. To idan na 10,000 da mu siya ma haka da mu rubuta, in na 6,000 ne ma duk dai. Idan muka danna misali 10,000, 10,000. To da muka danna 10,000 za mu zo mu shiga wannan guri da muke gani, buy now. Idan muka shiga zai kawo mu kamar haka, ya ce successful, gashi nan ya nuna za mu tura musu kuɗi. Yauwa. To kamar yadda muke gani wannan guri idan ba mu biya ba a wannan mintocin da suka bamu zai yi cancel. Sa'an nan idan muka zo kafin mu tura mu shiga wannan guri da muke gani alamar message chat, mu shiga mu karanta dokansa, don da yiwuwar yana da wasu dokoki wanda ba su a karya masa. Wani yana so idan da ka tura masa kuɗin ka rubuta sunansa before ka tura kuɗin. Wani baya so yayin da zaka tura kuɗin ka rubuta, misali ka ce cryptocurrency ko USDT, baya so. Wani zai ce idan ka tura masa baya so ka masa magana ko message ko ka masa wato alama cewa ka tura kuɗi, baya son wannan sabila da yana sallaman wasu ko yana da wani uzuri. Idan ya kammala nan da wasu mintoci kaɗan zai sallame ka. To yana da kyau yayin da ka zo za ka tura kuɗi ka shiga wajen ka karanta dokansa kafin ka tura. Idan ka tura kuma, idan ka tura kuɗin, afwan. Yauwa, sa'an nan yayin da muka tura kuɗin nan za mu zo mu danna nan I paid now, mun biya kenan. To idan da ka tura kuɗin ga shi nan kamar yadda muke gani a nan, wannan shine akwai sunansa a wajen, ga account number sa, ga sunan bankinsa. Full name ɗinsa wai Andre Adufu Agbo shine full name ɗinsa wanda muka ɗauko da mu tura masa kuɗin kenan. Sa'an nan ga account number sa, bankinsa kuma Kuda Bank ne. Ta Kuda Bank da ka tura masa kuɗinsa. Kana turawa da ka danna wannan I paid now. Idan ka je ka tura da ka dawo da ka yi minimizing ka dawo ka danna wannan I paid now. Kana danna minti kaɗan, a cikin minti 1 zuwa 2 in sha Allahu za su sauke ma wato USDT ɗinka akan ainihin wallet ɗinka. Sa'an nan idan ka shigo nan ba a so ka yi cancel. Idan ka yi haka sau uku da a rufe ma account ɗinka sai bayan 24 hours. To bari muyi cancel kasancewa mun yi misali ne. To mun yi cancel. To idan kuma za mu shiga first trade ne kamar yadda muke gani a nan, gashi nan first trade shi ma duk ɗayan da P2P. First trade ɗin nan kamar da mu ce kasuwa cikin sauƙi. Misali yanzu idan muka dawo muka danna kai, bari mu gani. Yauwa, zai kawo mu wannan waje kamar yadda muke gani. To a nan wajen za mu rubuta yawan kuɗinmu da muke so za mu siya. Ta nan ma ya fi sauƙi, ta nan bai kai can wato a zagaye ba. Idan ka zo nan kamar yadda muke gani, nan za mu rubuta adadin kuɗinmu, su kuma a nan za su sa mana yawan dalolinmu da za su bamu. To bari mu rubuta 10,000 a nan mu gani. 10,000, 10,000. Gashi sun ce za su bamu dala 22. Wannan waje dalan ya fi sauƙi, amma shi ba su sayar ma, ba tura kuɗi ta banki. Dole sai dai idan kana da Visa card ko kuma Mastercard. Shi ma ba na kowane banki suke karɓa ba. Yanzu idan ka siya dala a nan, za ka iya tura shi cikin Binance ko cikin wani wallet daban ka sayar da shi ka samu riba sosai. Sabila da kowane guda ɗaya suna sayar da shi ne ₦437 da kobo 3 farashin gwamnati. Suna sayar da shi ne a farashin gwamnati ₦437. Farashin kasuwa kuma ana sayar da shi ₦574. To idan kana da Mastercard ko Visa, za ka zo ka danna now don ka rubuta adadin kuɗin da kake so za ka siya. Idan ka danna buy ɗin nan, buy USDT, bari mu danna mu gani. Zai kawo ka kamar nan yadda muke gani. Yauwa, suka ce bank card, Visa or Mastercard on site payment.
Wajen da ka gani sun ma alama cewa idan kana da Visa card ne ko Mastercard shine za ka iya siyan wato USDT a wajensu. To, bari mu danna behind card mu gani. Bari mu danna mu gani nan wajen. Buying card, sorry, buying card, bari mu danna mu gani. Yawwa. Yawwa, zai kawo mu fiskan cikin wato inda suke so mu sa information ɗinmu. Suka ce card information a nan wajen. Card information. Na farko nan wajen suka ce enter your first name. Ka sa first name ɗinka na jikin ATM ɗinka da kake da shi, Visa card ko Mastercard. Na biyu suka ce enter your last name. Ka sa last name ɗinka na jikin ATM ɗinka. Na uku nan suka ce please enter the card number. Ka jera wa'innan lambobin card ATM ɗinka nan na bayan nan gaba ɗayansu. Idan ka jera nan wajen, abu na gaba da suka ce ka sa expiring date na ATM card ɗinka. Sabila da idan ya expire ma bare yiwu ba. Da ka sa musu expiring date ɗin a wajen. Nan kuma suka ce CVC, akwai wasu lambobi guda uku a jikin ATM ɗinka wanda shi ne za ka sa musu a gurin. Kana sa musu za ka danna next. Kana danna next, shi kenan za su cire wannan kuɗi. Idan har za su karɓi na wannan bankin kenan, za su cire wannan kuɗi su baka wannan yawan dalolin da za su baka ka yi kasuwanka. Wannan shine ƙarshen yadda za mu gwada muku yadda ake yin P2P a cikin wannan wallet mai suna KuCoin. Muna sake tunasar da ku, idan wannan shine a zuwan ku channel ɗinmu na farko, dan Allah ku danna mana like da subscribing, don hakan yana da matuƙar muhimmanci. A nan muke sallama da ku irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.